A ci gaba da neman mafita kan yaƙin Falasɗin da kuma ƙasar ta Isra'ila, Yarima Muhammad bin Salman, wato Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya, ya yi Allah wadai da Isra'ila tare da ɗora mata alhakin abin da ya kira laifukan da ake tafkawa akan Falasɗinawa. Yariman ya kuma kira da a kawo ƙarshen mamayar da ake wa zirin Gaza tare da samar da ƙasar Falasɗina bisa yarjejeniya na 1967. Sarki Abdallah na wato ainihin ƙasar na Jordan da kuma shugaban Falasɗina duk sun amince da batun na Yariman Saudiya. Shi kuwa shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya yi kakkausar suka ne akan Isra'ila tare da bayyana ta a matsayin sangartacciyar ƙasa. Ya yi kira ga ƙasashe da su fito fili su yi magana kan rashin abin da yake faruwa a Gaza da kuma buƙatar Isra'ila ta biya don ganin ta zalunci wato ainihin Falastinawa. Wato abin da yake nufi shine ya yi kira ga ƙasashe da su fito fili su bayyana wato ainihin adawa su kan abin da shugaban ƙasan wato ainihin ta Isra'ila yake na danne haƙƙin Falastina da suke yi. Ya kuma buƙaci a hukunta ƙasar Isra'ila da kuma shugabanta a kan laifukan da suka tafka kan wato ainihin Falastinawa. Wannan ya biyo taron gaggawa da wato ainihin shugaban ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman ya kira, wanda aka tattauna domin samar da matsaya game da halin da ake ciki na wato ainihin kisan ƙare dangi da wato ainihin ƙasar ta wato Isra'ila take yi wa wato ainihin ƙasar ta wato ainihin Falastinawa. Wannan ƙasashe da wato ainihin Saudiya ta gayyata domin kawo ƙarshen rikicin Falastinawa, waɗannan ƙasashe suna ɗaya daga cikin ƙasashe masu ƙarfin soja a cikin ƙasashen musulmai na duniya. Ba ma a cikin ƙasashen musulmai kaɗai ba, a duniya gaba ɗaya ma ƙasar Pakistan ita ce ta bakwai a ƙarfin soja, kuma ita ce kaɗai ƙasar musulmai da ta mallaki makaman nukiliya. Sai ƙasar Turkiya da take wato ainihin matsayi na 11 a duniya da kuma ƙasar Iran a matsayi na 17. Akwai kuma ƙasashen Indonesia da Egypt da suke matsayi na 13 da 14 a duniya. Idan waɗannan ƙasashe na musulmai za su haɗa kai musamman wajen musanyan bayanai na tsaro da makamai da kuma horar da sojoji, lalle ƙasashe irin su Amerika, England da Faransa za su fara shakkar ƙasashen musulmai. Yana da kyau ma a ce waɗannan ƙasashe su ƙirƙiri wato ƙungiya ta taimakekeniya na tsaro da soja kamar NATO, ta yadda duk lokacin da wata ƙasa ta kai wa ɗayansu hari za su haɗu su ba ta kariya, maimakon OIC da ba ta da wani tasiri sosai. Ko ba komai dai, wannan yaƙin da Isra'ila take yi da ƙasar Falasɗina, wato ainihin Falasɗina, zai sauya abubuwa da yawa a siyasar ƙasashen musulmai a duniya. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya haɗa kan musulmi baki ɗaya. Al'ummar musulmi da dama sun ji daɗin wannan taro da ake yi, duk da kasanto wasu suna kallon taron a matsayin taron shan shayi ne, bisa ganin cewa an yi zaman ba su ɗaya ba su biyu ba, babu wani mataki da suke iya ɗauka wa junansu. Amma zuwa yanzu suna ganin cewa wato ainihin ya kamata ya zamanto cewa wannan shine mataki na ƙarshe da ya kamata a ɗauka idan har wato Isra'ila bata dakata da tsagaita wuta ba, kuma ko da ta dakata ya kamata a hukunta ta kan abin da ta yi. A gefe guda kuma, yau mai magana da yawun wato ainihin sojojin ta wato ainihin Hamas, wanda yau Abu Ubaida, ya fito ya yi wasu jawabai na minti 6 da wani wasu 'yan doriya, a inda yake bayyana gagarumin nasarar da suka samu wajen tarwatsa tankokin wato ainihin Isra'ila, a inda yake ganin cewa an tarwatsa tankokin Isra'ila kimanin 136 a wannan yaƙi. A inda shi kuma Abu Ubaidan ya bayyana wasu jawabai a inda yake cewa ko shakka babu wannan yaƙi da aka fara to suke da nasara, kuma ya kira zuwa ga waɗanda abubuwan wato ainihin cutarwa ya same su su ci gaba da haƙuri a halin da suke ciki, kuma wannan nasara kuma yana nan tafe. A Hamas, a wato wannan sojoji ta gwagwarmayar Falasɗina, sun tarwatsa tankokin yaƙin sojin Isra'ila guda 27 a cikin awanni 48, kamar yadda ta sanar a shekaran jiya. Sun kashe wasu sojojin Isra'ila suka biyo baya a wani wato ainihin gida wanda yake kango ne ko kuma wani guri ne killatacce, a inda suka yi musu wato ainihin diran mikiya suka kashe su. Zuwa yanzu Hamas dai sun tarwatsa wa Isra'ila tankoki ta na wato ainihin yaƙi daga 7 ga wata na Oktoba zuwa yanzu kusan 200, idan aka hada da waɗannan da wanda Hezbollah da kuma Sarayar Kudus da Husi suka tarwatsa, sun kai 300.
To saboda haka wannan yana daga cikin gagarumin nasarorin da suka wato ainihin kasance cikin wannan yaƙi. Abu da ya yi jawabai a inda yake cewa babu wata nasara da ita ƙasar ta Isra'ila ta samu bisa face sai abin da ya shafi kashe mata da kuma kashe yara da kuma kai hare-hare asibitoci da makarantu da kuma wato ainihin masallatai da coci-coci. Wannan ita ce kawai abin da Isra'ilin ta yi, amma babu wani abin a zo a gani wanda ta iya yi domin ganin cewa ta yi nasara ko kuma ta kawo ƙarshen abin da ya shafi nasarar da su Falastina suke samu. Abu Ubaida ya bayyana wannan jawabin nasa ne a ɗazu-ɗazun nan da aka sake jawabin nasa mai tsawon minti 6, a inda ya yi kira ga kasantuwa a tsaya akan gaskiya da kuma abin da ya shafi ƙoƙarin ɗabbaka addinin Musulunci da kuma abin da ya shafi 'yancin wannan yanki. Ko shakka babu ya tabbatar wa ƙasar ta Isra'ila kan cewa za ta ɗanɗani kuɗanta nan ba da jimawa ba, kuma za su ci gaba da wato ainihin kai hare-hare kamar yadda suka saba. Idan ba manta ba, a jiya sun kai hari wanda ya harin rokoki wanda suka faɗa ƙasar ta Isra'ila a Tel Aviv, wanda ta wato ainihin musu mummunan hasara a wannan yanki nasu. Amma duk da kasantuwar cewa su ƙasar ta Isra'ila sun musanta abubuwan da yake afkuwa na kai har-haren da aka yi jiya, inda suka bayyana cewa mutum biyu ne kaɗai suka samu wato ainihin rauni, amma bayan mutane biyun babu wanda ya samu rauni. Wannan shine jawabin da shi shugaban ƙasar Isra'ila ya bayyana kan cewa babu wata illa da aka musu. Amma tare da kasantuwa haka, mutane da dama suna ganin cewa farfaganda ce, ba sa so su bayyana wa duniya irin yanayin da suka samu kansu mai muni ta fuskan hasara da ake musu da kuma rushe-rushen gini da kuma kone-kone da kashe rayuka, a inda suke ɓoyewa. Har ma mutanen ƙasan sun ce sun mafi yarda da dukkanin labarin da zai fito daga bakin Hamas fiye da abin da ya shafi abin da zai fito daga bakin shugabannin ƙasan. Ana kashe su kuma ana masu wato ainihin barna, amma kuma ana ɓoyewa saboda kasantuwar suna jin kunyan irin da wato ainihin duban da duniya za ta musu a matsayin su na ƙasa wacce take ta tanaji abin da ya shafi tsaro da kuma wato ainihin makami na kare. A gefe guda kuma an bayyana irin hasarar da Isra'ila ta tafka na dukiya bisa wannan yaƙin da take gwabza tsakanin ta da wayannan 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa. An yi kiyasin cewa kuɗaɗen da ƙasar Isra'ila take kashewa a kullum dalilin wannan yaƙi ya kai dalar Amurka dala wato ainihin miliyan 200 da wato ainihin 46, kimanin naira biliyan 200 a kuɗin Najeriya. Sannan masana sun yi hasashen cewa in dai Isra'ila bata canza ƙudurinta ba na ganin bayan manyan wato mayaƙan Hamas cikin Gaza, to wato ainihin to zai ɗauke ta kusan shekara tana wato ainihin yaƙi da wa'innan 'yan gwagwarmaya, wanda hakan zai sa Isra'ila ta yi asarar kuɗi kimanin dalar Amurka 50 da wato biliyan 51, kimanin naira tiriliyan 40 a kuɗin Najeriya. Kuɗaɗen nan suna tafiya ne ta hanyar kamar ta wato kuɗaɗen suna tafiya ne ta hanya kamar haka: Man fetur da tankokin yaƙin ƙasa suke sha kullum, man fetur da motocin yaƙin suke sha kullum, man fetur da jiragen yaƙin suke sha kullum, bama-bamai da roket da missiles da Isra'il take harbawa kullum, man fetur ɗin da jiragen leƙen asirin ƙasa suke sha kullum domin wato ainihin patrol, abincin da ruwa da sha abincin da ruwa abinci da ruwa da kuma kayan sha da sojojin da suke wannan yaƙin suke wato ainihin amfani da shi, man fetur da gas da na'urorin Iron Dome take sha a kullum domin kakkaɓo rocket ko jirgin yaƙi da yake nufin wato ainihin Isra'ila, jirgin yaƙi da tankokin yaƙi da motocin yaƙi da mayaƙan Hamas suka ƙona wato ainihin a garin Gaza ya wato ya haɗa cikin wa'innan hasarorin da suka yi. Jinyar sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas suka jikkata a garin Gaza duka yana cikin nau'in hasarorin da suka yi, da dai sauran abubuwa wanda ba za su lissafa ba. To ashe wannan kasantuwar faruwar haka, za mu iya cewa ko shakka babu wannan ya nuna cewa Isra'ila tana jin jiki. Akwai wata majiyar da yake nuna cewa suna ƙoƙarin su ga sun janye daga wannan yaƙin, amma me kasantuwar cewa wani irin kallo duniya za ta musu a matsayin su na waɗanda suka cika duniya da farfagandan cewa suna da ƙarfin soji da kuma ƙarfin wato ainihin makami. Ina wannan ƙarfin makaman da kuma duk taimakon da Amurka take ba su domin ganin sun ga bayan dukkanin wanda ya lakaci hancinsu? A wani gefe na tattauna da aka yi da shugaban ƙasar Amurka, ya bayyana cewa ita ƙasar ta Isra'ila tana da haƙƙin ta kai hare-hare zuwa ga ƙasar ta Palestine saboda bisa abubuwa da ya wakana na wato ainihin takalar da su a ƙungiyar ta gwagwarmayar Palestina suka musu. Wannan shine Yake ganin cewa sun cancanci haka. To wannan dai yana ɗaya daga cikin jawaban da ya kamata ku sani na yau game da abin da ya shafi wannan yaƙi. Muna roƙon Allah ya kare mu ya kuma kare al'ummar musulmi baki ɗaya.